Abubakar Musa Maliki, shugaban Jama'atu Shu'ara Islam da ƙasa baki.
Masha Allah. Amma Malam Maliki, mun ga ka sha babbar riga, ka sha farar hula. Me kuka zo yi a nan wurin?
Alhamdulillah, mun zo taya juna murna ne don zagayowar ranar da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babban abu ne kan wannan wuri kenan.
Wani irin farin ciki za ka nuna mana a daidai wannan lokacin?
Alhamdulillah, farin ciki baya baka iya bayyana ƙarshen farin cikinka, domin ke ma daga gani na kin ce na sa babbar riga da hula, yana nuna miki cewa yau ina cikin wata rana ta musamman a wurina, kuma a wurin iyalina da yara na. Gashi nan gaba ɗaya mun yi anko, mun sa kaya iri ɗaya. Muna cikin farin ciki wanda baya misaltuwa, domin zuwan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato shine yanci ga dukkanin halitta gabaki ɗaya, ba musulmai kawai ba. Don kafin zuwan sa, waɗanda ba su da musuluncin ma kawai sai a waɗannan idan sun fi waɗannan ƙarfi sai a su afka musu da yaƙi. Zuwan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, ta kai ga ko da yaƙin za a yi ma sai an yi maganganu, an aika da wasiƙa, sai kowa ya yarda a yaƙin sannan za a yi. Saboda haka ya kawo zaman lafiya har wajen waɗanda ma ba musulmai ba, ballantana kuma mu musulmai da muka fi amfana da zuwan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To menene ya fi burge ka a wurin wannan maulidi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillah, abin da ya fi burge ni shine akwai 'yan shekara 80, akwai 'yan shekara 40, akwai 'yan shekara 10, akwai 'yan shekara 2 ma a nan wurin. Saboda haka wannan yana nuna cewa har abada irin wannan taron ba za a daina shi ba. Da tsofaffi kawai aka gani za a ce to in sun mutu shi kenan an gama. To amma lalle lalle wannan abu zai ci gaba da wakana har bayan ranmu, muna gode wa Allah insha Allah.
To a matsayinka na maliki mai waƙar yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko za ka ɗan rera mana waƙar ka kaɗan daga cikin waƙoƙinka?
Rabbi salli ala sadari ula akmalul umma li Muhammada shafi'ul wara ya hafaza annabi وعلى آله وصحبه كلهم كرماء سرمدا. Rabbi mata ka haɗa da su Fadima binta Amanihi tayya tafi za ya je gaisuwa, ko shuka mutuwa take in ba a yi mata ban ruwa. Assalamu ala nurin wanda baya mantuwa, a garin ku aka yi dutsen Safa da ruwan Zamzam mai tsartuwa.
Masha Allah. Mun gode. Gaskiya wannan waƙar ta yi daɗi sosai. Masha Allah. Wani irin sako kake da shi ga masoya Manzon Allah sallallahu
Kai a duk lokacin da kake, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa irin wannan shekarar, sai ka duba irin ɗabi'unsa na wannan lokacin, kai ma kai amfani da su domin a zauna lafiya, a fahimci juna, a mutu kuma a samu shiga aljanna.
Masha Allah. Daga ƙarshe, wani irin kira kake da shi ga faɗin mutanen Najeriya gaba ɗaya, mutanen duniya, ga duk wanda yake masoyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Mutanen duniya, musamman mutanen Najeriya, kamar yadda na faɗa daga farko, a musamman shugabanni su koyi da irin halin Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen shugabanci, wajen yi wa kowa adalci, wanda ya zauna da waɗanda suke Yahudawa, ya zauna da Kiristoci, sannan kuma ga musulmai. A duka wannan cikin wannan lokaci da wannan zama da ya da su, babu wanda ya wa rashin adalci. Manzon Allah mai tausayi ne, shugabanni zama masu tausayi. Manzon Allah mai taimako ne, shugabanni zama masu taimako. Manzon Allah mai jawo hankali ne ta sausasatan harshe. Wato a duk lokacin da ya zama mutum wani ya aikata wani abu wanda ba daidai ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai jawo hankalin shi cikin natsuwa kuma ya fahimci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba komai ake nuna ƙarfi ba. A fasasa biza kalkala qalilan wa shiddatan. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yana shugabantarwa, inda ya kamata ya tsanani sai a ɗaya tsanani, inda ya kamata kuma a yi da sauƙi sauƙi sai a da sauƙi sauƙi. Sannan al'ummar ƙasa, kamar da ake ta jawo hankali ga matasa, wannan zanga-zanga da ake yi ba shi da wani amfani. Akwai zanga-zanga ta lumana wanda take nuna halin da mutane suke ciki, wannan ba laifi ba ne. Amma zanga-zanga a fasa wurare, a Kayan mutane na 'yan kasuwa da sauransu, a kona motoci, a kashe rayuka, wannan addini ya hana. Da fatan Allah ya zauna da mu lafiya, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To, a rufe mana da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yakubu Usman na Jaja, sarkin yaƙin shugaba Mali, shugaban Jama'atu Shu'ara'ul Islam na Najeriya baki ɗaya.
Masha Allah. Ah, malam, mun ga ka sha babbar riga, ga kuma hula, kuma na ga fuskar ka akwai fara'a sosai a cikinta. Me kuka zo yi a nan wurin ne?
Mun zo taro ne na murna tunawa da ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulidi kenan.
Wani irin farin ciki zaka nuna mana wanda yake cikin zuciyarka na wannan rana?
Farin ciki ai baya misaltuwa. Farin cikin ma baya misaltuwa a ce ga yanayin yadda ake ji. Kawai sai dai mu muka san me muke ji a cikin zuciyarmu, kuma Allah ya fi mu sani.
Ko da da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka cika mana, za mu gane farin cikin da yake fuskar ka.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
To, wani kira za ka yi ga masu fitowa maulidi?
Kira da zan yi ga masu fitowa maulidi, wanda zai fito maulidi dai zai fito tunawa ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama ya fito da kyawun shiga, kyawun ɗabi'a, kyawun mu'amala, guje ma haram, guje ma duk wani abu da za a ce wanda ya fito yin maulidi bai kyauta ba. Shine abin da ya kamata duk wanda ya fito zuwa wurin maulidi a gan shi da shiga ta alfarma, ya sa turare, ya yi kwalliya, ya kama kanshi, yana cikin natsuwa, yana cikin mai kaskantar da kai, yana salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To, daga ƙarshe menene kira ga 'yan uwanka baki ɗaya Najeriya?
Kira ga 'yan uwana gaba ɗaya na Najeriya shine mu zauna lafiya kuma mu kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a guji sabawa Allah, a guji sabawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayanda suke zagin manzo Allah, suke faɗin munanan kalamai akan shi na duniya da na wasu a Najeriya, muna fata Allah ya shirye da su. Wayanda suka kangare akan wannan tafarki, Allah ya tabar da su.
Yanzu haka a Zaria, wanda ke ƙarƙashin kulawar mataimakin shugaba Maulana Sheikh Sani Khalifa, zai gina mana. Turawa ne ma za su gina wurin in Allah ya so ya yarda. Saboda haka, mai girma Malam Nasiru, gaba dai, gaba dai. Ni na san abin da nake faɗi, ku ba ku gane ba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu girma manyan baƙi, iyayen ƙasa, wakilin Sarki Zazzau, hakimin Barnawa, shehunai da malamai, mabiya maza da mata, 'yan jarida. A wannan lokaci ina ɗauke da saƙon mai girma gwamna, yana taya duk musulmi jihar Kaduna, Najeriya da duniya baki ɗaya murnar zagayowar wannan rana mai matuƙar albarka. Da farko, dukkan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Allah shi daɗa tsira ga fiyayyen manzon, fiyayyen halitta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da sahabbansa da wanda suka tafarkinsa har zuwa ranar sakamako. Gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin mai girma Malam Nasir Ahmad El-Rufai na yi ma dukkan 'yan uwa ƙarin zagayowar wannan rana da muka haɗu a nan mu taya junanmu murna, da kuma Allah Ubangiji ya nuna mana zagayowar shi shekara mai zuwa Allah ya sa muna cikin rayayyu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yallaɓai, za mu so mu san sunanka da kuma matsayinka.
Sunana Aminu Sani, Kwamandan Civilian JTF Kaduna State.
Masha Allah. Mun zo wurin maulidi, mun gan ku a wurin. Me kuka zo yi?
To alhamdulillahi, wannan maulidin daman duk shekara muna tattauna, mun tattauna wannan yadda za a yi mu fitar da wannan harkar tsaro tun wajen wata 5 zuwa 6, da mu da organization ɗin maulidin da kuma hukumar 'yan sanda. Har yau Allah ya ci ma matsayinmu, gashi mun zo nan mun yi lafiya, mun gama lafiya.
Masha Allah. A matsayinku na security na wurin wannan maulidi, wani irin ƙalubale kuke fuskanta da mutane, kamar 'yan makaranta da suke zuwa ko kuma mutane da suke zuwa wurin maulidi?
To gaskiya wannan karan dai ba mu samu ƙalubale ba, amma ba duka ba. Kalubalen daman da muke samu shine muna so da Allah a harkan wannan 'yan makarantu, malamai su ringa kula da yara ƙanana, su samu waje su ringa killace su, ba su ringa bari ba suna yawo, kaga yaro ya to yana kuka, "Wayyo Allah, wayyo Allah." Kuma sai na biyu, kalubalen da muke samu, barayi suna shiga, kaga kamar mutanen arziki ne, wani hadda carbi, sai kaga an zo a ta kama su, kaga muna tara su, sai dai mu miƙa ma jami'an tsaro.
Masha Allah. To wani irin farin ciki kuke da shi a cikin wannan rana mai albarka?
To alhamdulillah, mu dai duk duniya ba mu da ranan da tafi wannan ranan, don ko ranar haihuwar mu bata kai wannan ranan ba. Muna farin ciki da wannan rana, kuma muna kira da masu hannu da shuni irin wannan ranan, tun na gwamnati ma tana ba da hutu, to masu hannu da shuni da gwamnati su ringa yin abinci a wannan lokacin, ko a ringa yawaita kyautata sadaka da abin da irin da halayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a ringa yi ana ba jama'a.
To za ka ɗan iya kwatanta mana kaɗan daga cikin farin cikin wanda kake da shi na wannan rana?
To alhamdulillah, gaskiya farin ciki ba zan iya kwatanta muku ba, sai dai dan yagi wani abu. Na ɗaya dai na gode ma Allah, tunda ina tsaitsaye a asibiti a asibiti, amma yau da na zo wajen maulidin nan na wuni, wallahi na kasan lafiya na kalau, bani da wani ciwo. To kaga ko nan albarkacin Annabi ne.
To masha Allah. To daga ƙarshe menene kiranka ga mahukunta, ga wa'inda suke zuwa wurin maulidi da malaman maulidi da 'yan makaranta da kuma wa'inda suke zuwa haka nan?
To kira na dai da malaman makaranta su san yadda za a yi su ringa iban ɗalibansu, a ringa yin list, a san da wa ka zo. Yara an zo a sa 'yan agaji ko ku sa manyan makaranta su killace su, su kuma wanda ba sa makaranta su san irin shigar da za su ringa yi suna zuwa, ba su zo nan ba, su zo mana nan ba, ka rasa ina suka zo, suna faɗa da junansu. To da muna abin nan, sai kuma gwamnati ita ma muna roƙonta ta taimaka mana da kayan aiki, da kuma mambobinmu da ake kashewa a daji, da Allah ta tallafa ma iyalansu, ta neme su ba tare da ta neme ni ba, ta tallafa ma 'ya'yansu.
Sunana Muhammad Kabir Umar. Ani Allah Ibrahim ala hilalu hilalun badalin nazirina jamalu hilalun rabi'un fihi ja'a Muhammadin wa tammala al-bushra wa amana walu li afdal arlin halla afdal mursalin li afdal yawm fastabana kamalu. قد اختير من كل العوالم أصله كما اختير واختير لذاك فعاله. محمد مختار وآدم دينه محمد وصراط إسالة محمد نور الحق وهو محمد عظيم عظيم الخلق تم جلاله عليه صلاة الله ثم سلامه يزول عذاب العالم كزواله عليه صلاة الله ثم سلامه
Ni Muhammad Nazir Dalhatu zan waƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina so in ganka ne abin ƙaunata, manzo na Al-Mustafa ya mukutari. Bismillah rabbana ya jalla gwani, ka haska min zuciya har zan ga gwani, komai zan zarta in shawarci gwani. Manzo na Mustafa shine fa gwani, Muhammadu abin ƙauna Al-Mukutari. Ya rabbana Allah, na roƙe ka, ka haska min zuciya dan manzanka, in zamo ina tebo dan manzanka, tafiya ta, tsayuwa ta, duk begenka shugaba Rasulullah Al-Mukutari. Rabbi kai salati gun manzo nura, mala'iku da aljinu suna son nura, girgije sama'u ta haske hasken nura, sassarari har da hasken nura. Allah ka tsaya mu da Mukutari. Sai kuma waƙen masoyin Annabi Muhammadu, waliyin Allah muke ƙauna, ba za mu ki Shehu Dahir ba. Dokkal jomirawo gal ɗongal, a riki Shehu amin ɗongal, giɗiɓe Shehu mi ɗoɓe mino in min giɗina min giɗan ba. Giɗo Shehu yiɗi Shehu, mo yiɗa Shehu yiɗa Shehu.
Ko noye fuu mango makko to na Jomirawo wottaki ba. Mo yiɗa Shehu yiɗa annabijo, mo yiɗa annabijo yiɗa Jomirawo. Hanko o yeddake o soɗake da addini ga yawancere ba. Waliyin Allah muke ƙauna, ba za mu ki ba. Assalamu alaikum.
Sunana Baba Mai Jida daga Hayin Rigasa layin da ta. Na zo wajen nan ne domin murnar wannan wata na Maulidi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da fata duk wanda ya zo wajen nan, Allah ya mai da shi gidansa lafiya, ya sa kuma albarkar da ke wannan wata da wannan rana, albarkacin ɗaukakin musulmi na duniya suna da shi gaba ɗaya.
Malama, zan so in san sunanki.
Ok, sunana Zainab Sulaiman Ibrahim.
Masha Allah, Zainab Ibrahim, na ga kin sha kwalliya, kin sha ado, kin sha turare.
Ai kuwa gaskiya mun zo farin ciki ne sosai, ba za mu iya misalta farin cikin da muke ciki ba gaskiya.
Farin cikin menene ko?
Farin cikin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Me kike gani yana burge ki a wurin nan?
Kai, gaskiya ba abin da bai burge ni a nan guraren wallahi kuwa.
To wani irin ɗan farin ciki zaki nuna mana kalilan yadda kike ji a wannan?
Gaskiya ba zan iya nuna muku irin farin cikin da nake ciki ba a yanzu.
To a cikin wannan zagayen da kike gani, akwai wani gyara wanda ke so mutane 'yan uwanmu wayanda suke bin shiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gyara?
Gaskiya babu, gaskiya sun yi daidai, ba abin da za a nema a ce za a gyara a cikin wannan abin.
Kaddara cewa kai musu nasiha ba masoyin ka ba ne, ba masoyin ƙasa ba ne, ba masoyin son zaman lafiya ba ne. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu kwanciyar hankali.
جزى الله خيرا لا خير جزاء.
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma sanar da wannan maulidi da muka yi na yau, dama muna yi ne rana ɗaya da rana na Zaria. Saboda girman wannan rana muka wanda mai martaba sabon sarki da shi za mu yi, insha Allah.
يناسك منه أتى بكتاب ليس
Jibi Asabar za mu fara shi ma ƙarfe 8 zuwa
جلس شرع
Allah ya saka mu da alheri, inda muka zo lafiya, Allah ya kowa gida lafiya. Alfarman wannan
تأخر بأسا وهو فرد مقدم.
Dukkan damuwoyin
من النجم أهدى بل من القيس أكرم. من الأب أهنى بل من الأم أرحم. جميل جليل.
To alhamdulillah, Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya kara jagora, albarkar manzon Allah sallallahu
Na Balarabe Yusuf, ni ne PRO na Tistat Marching Committee. Mu ne kwamitin da ke tafiya da ɗalibai zuwa wannan fili na stadium da aka yi maulidi aka tashi.
Masha Allah, yanzu an tashi lafiya kenan.
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya da ya kama wannan rana mai ɗimbin albarka da falaloli a cikinta da ni'ima a cikinta, da Allah ya haɗa mu wannan taro aka yi lafiya aka tashi lafiya. Muna ma kowa fatan alkhairi, Allah ya tsare, Allah ya kai kowa gidan shi lafiya.
Sunana Muhammadu Mustapha Lawal. Mu team ne, ana ce ma team ɗinmu shine Tistak Medical Team. Muna zuwa ba ma maulidin nan ba, duk inda ake maulidi duka baki ɗaya Najeriya. Muna zuwa maulidi irin su Bauchi, Abuja, har wanda aka yi Ilori duka mun je a matsayin Tistak Medical Team Foundation. Kuma muna ba da magani free ne, ba kuɗi ake bamu ba.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Mama, za mu so mu san sunan.
Suna na Yasira Sha'aibu.
Daga wani gari kike?
Daga Hayin Rigasa. Mun zo murnar haihuwar fiyayyen halitta, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mama, kina farin ciki kenan?
Wallahi farin ciki mai ɗimbin yawa kuwa.
Wani irin farin ciki zaki dan nuna mana yadda kike yi?
Alhamdulillah, farin cikin da nake yi, ina yi wa Annabi salati. Duk sanda Allah ya bani dama, cikin carbi 10 na samu, 20 ne, 100 ne, 50 ne, yadda daidai bakin gwargwadon fahimta yadda Allah ya rabo na ne.
Suna na Rukayya Muhammad. Wallahi mun yi farin ciki fiye da ranar ma da iyayenmu suka haife mu. Mun yi farin ciki fiye da ranar sallah. Mun yi farin ciki fiye da yadda ba a zato. Allah ya ƙara maimaita mana irin wannan haihuwa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.